إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا، وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا، كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا، قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa da horewarsa ya ba mu ikon haɗuwa da gamuwa da taruwa a wannan gari mai albarka, Ƙauren Miyo. Muna roƙon Allah ya sanya mu haɗu mu albarka, shi muna jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Mun haɗu Ƙauren Miyo kamar da Ƙauren Miyo. Mun haɗu Ƙauren Miyo. To, ko ba Bahillace nake ba, ko ban iya ba, ku yi mamaki. To, ni na ga Hillanci. Mun haɗu Ƙauren Miyo domin murna da walima da ɗan uwanmu Allah ya azurta da samun ƙaruwa ta aihuwar yaro Najib. Allah ya sanya ma Najib albarka. Allah ya sanya Najib an samu daɗi na sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa wannan aiki da mun ka fara ko muka yi, ya sa su Najib suna cikin waɗanda za su wuce har ƙasa a ji su. Allah ya sa mahaddacin Ƙur'ani na. Uba ne da ya tunanin irin wannan aiki ya samu ƙaruwa, ya saba ma ko 'yan ahli sunna mu da yawa. Da wuya wani ya samu ƙaruwa ya tunanin shi kiraye a zo a yi walima don ya samu ƙaruwar ɗa. Allah ya ƙara mu arzikinsa albarka. Allah shi hura abin takalihi. Allah ya sanya wannan ɗa ya zan abin nuni da gwadi da alfahari ga dukkan Ƙauren Miyo da Bodinga Local Government da jihar Sokoto da ƙasa baki ɗaya. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Mai wa'azi ya gabatar da wa'azi, da yake mu an ce muna walima, mun ɗauki walima anganci ta aure. To amma sai muka zo mun an ga ce ai ta an kai. To Allah ya wa albarka. Mallam ya yi nasiha akan abin da ya shahi tarbiyya, wanda ina ganin ya kamata mu ɗan ƙara ɗan guntun bayani kamin masu wa'azi su taho.
Wannan tarbiyya da mallam ya yi magana a kai wajibi na ga kanmu, ba sai an faɗa ma ba, kamar yadda mai sakatare ta cewa ya zan wajibi a yanzu. Tun ran da Allah ya yi ka duniya, wajibi na kai tarbiyya abin da Allah ya baka, ba wai yanzu na ba. Bai yiwa ka bar 'ya'yanka sake, baka san inda suka nuha ba, kai baka san inda za suna ba. Masana suka cewa wanda ka san shi kima ga al'umma ina amako mata ya dibi matasa. Idan kana son ka gane al'umma nan gaba malamai na za a samu ko 'yan iska, to matasa za ka diba, domin matasan suna gobe suna manya. Idan ka ga matasan su dukkaninsu 'yan iska ne, to nan gaba shaggun za a yi ƙasa babu ran Allah. Idan ka ga matasan su mahaddatan Qur'ani na, nan gaba manyan malamai za a yi. Idan ka ga matasan su 'yan ƙwallo na, nan gaba shagun 'yan ƙwallo za a yi. Iyaka gaddama da za a yi an tsufa, billahi lazi lokacin nan Chelsea ta canye ta. A'a wallah, ba wai maganar sunna annabi za a yi ba don 'yan ƙwallo ɗin na. To Allah ya sa kan mu bar 'yan ƙwallo.
Amin.
Domin ƙwallo ta anshe mana 'ya'ya, kuma akwai da himu uwaye. To mallam ya faɗakar da mu, Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Cikin tarbiyyar da Allah ya ba mu, ya ba mu tarbiyya abu guda biyu: jasad wa ruh, tarbiyyar jiki da kuma ruhi. To inda muke da ƙwazo, tarbiyyar jasad, jiki. Kana ƙoƙarin ka ci da ɗanka abinci ya ƙoshi, kana ƙoƙarin kawa ɗanka sutura a gani, kana ƙoƙarin ka samu ma ɗanka wurin muhalli ya shiga, kana ƙoƙarin ɗanka ya isa aure ka ba shi mata shi aure, kana ƙoƙarin in kana da kuɗi ka tura ɗanka ka ba shi kuɗi kasuwanci, kana ƙoƙarin wannan, amma sai ka kasa ga tarbiyyar ruhin rayuwa ta wadda ita ce arzikin duniya da lahira. Ta yaya za ka yi kana ba ɗanka kuɗi baka san ga inda ya kashe su ba? Wajibinka na uba ka san wane ne abokan ɗayanka. Wajibinka na uba ka san in ɗanka ya hita da wa ka zama. Wajibinka na uba ka san ɗanka idan ya ka ba shi kuɗi tare da wa ka kashe su, a ina ya ka kashe su. Wajibinka na uba in ɗanka ya hita ina na ya soma inda zai na, in ɗanka dare ya yi a ina ya ka zama, da rana ina ya ka zama, a ina ya ka kwana, ba ruwanka da wannan. In manomi kaka kai dai sata waye buba gona ka iske ni ɗan hili shi kenan daɗa wai kai dai buba buba duk abin da yake ba ruwanka. In ma wani anguwa ya zo ce ma yaron ka buba, wallahi kaga abin da ya mini dan bakin ciki, ba ga ni da ka ta kama ɗana kaina inda nake aka ɗana. To inda za kai ka aje wata yar gajeren mata dunkulkula cikin gida da ɗan haɗa, in kai da ka da kake ni wallahi ba da kare na ba, ba a kama kowa ya jaki ba, sai ke zan jaka ke ku. In dai baki ahu jaki ba kina zama jaka. Wannan tarbiyyar da muka samu kanmu a yau ta saba mu abin da muka gada ga al'umma, ga iyayenmu, dabi'a ɗin mu, al'adarmu. A tashin mu a da, dattijo guda a cikin garin Ƙauren Miyau yana iya hukunta ɗan kowa kuma kowa yadda. Haka mun ka tashi a garuruwanmu. Kuma da ya yi kunci an kace shi kenan. Sannan da ɗanka an ce ya yi togarka an ba shi kashi, in haka tambaya wa bige ka, in ka ji an ce babba na ya bugai kashi ma za ka ƙara mishi. Balle ya zo ce baba wai wani ya bige ni ina. To yanzu ha shi ka zo a gida hana takama wai haka iske ni ba ni kashi. Kai yanzu dan baka da hankali dan shekara 60 ko 50 ya buga ma ɗaka ce haka ɗaya bugi ɗanka. Kai baka da dabba hake wai ya bugi ɗanka haka ɗai. Ai ka san ba gaskiya ba ne. Amma sai ka ji uba na kiran wai ɗa na bai min ƙarya. To in bai ƙarya kai a maƙaryaci kenan. Wata tsohuwa ɗanta makaranta ya laifi aka hukunta shi, sai ya zo ya haɗa mata wai ga an ba shi kashi, ban kullum sai na ba shi kashi. Sai ta zo jikan ta kai, sai ta zo ta same ni ta aza faɗa mallam ana ba jika na kashi, ban san lahin da ya yi muku ba, ni ban san abin da ya yi muku makarantar nan ba, ba a so ne makarantar nan. In buɗe baki in magana sai ta ce kuma wallahi bai ƙarya. Sai ni shuna ni na mutu.
Ta ƙara surutunta, sai aka ce mi za ka tance abin magana, mi ka ce ba ta ce bai ƙarya. To duk abin da na faɗi ni ƙarya, duk abin da ya gaya miki haka ne, mi za ki yanzu? A'a, ai sai duka a gane ce a to ba a gyarawa. Ana nan amana bata bashi ba. Sai ran nan an yi wata 3 zuwa 4 zuwa 5, sai na ji na bar ganin yaro. Sai na tambaye ka ina wani na bar ganin shiga. Sai aka ce ka abin da ya faru? Ce wallahi ban sani ba. Wai an kawo mata tallat a tamfa turame masu tsada lesar lesar sun yi turmi 10, ya gangame ya kwashe ya gudu. Ta samu abu domin da shi ta kore ta abin nan. Ni ƙyale ta. Sai na gaba da ita ce, ah, wancan kwana biyu baka jikanki ba, ina wane yayi? Kai malam, ai yaron wannan ba ɗana ba. Na ce a'a, wanda bai ƙarya, wanda bai ƙarya. Kai malam, ba ita aka yi ba. Ni ce wala ita aka yi. Wannan waɗannan iyaye na muke ciki. Wani ɗan sanda an bigi ni ba ɗaya ce kashi, ɗa ne kashi, sai ya je shi ba ɗa ne ba ne babban ɗan sanda ne, sai ya je faɗa mishi wai na bugai babu lahin komi, kuma alhali ɗiyan mutane ni ta raba da ita. Sai ɗan sanda ya shigo ya ja ya sa ɗiyan mota su huɗu, ya zo bakin makaranta ya fakin, sai ya buɗe makaranta, ya buɗe gate mota sun ka hito, sai ya shigo makaranta hana ina Haruna yake, shina tuma hina wani tuman mai ina shi ya zai kai Haruna irin waɗannan na. Sai ni tsaye na kallon ce ga Haruna, sai ce gaya min mi yaro na yi muka ce a baka cika ba wallahi. Na ce dami? Na ce saboda ni da daga kasa ya sun shigo gaba katon maye ta towa da bugu da kai. A'a, sai ka bincika. Ce a'a, ba ɗan sanda haka ba, gani in ta kwat in sama ɗan sanda haka ba. A'a, kai mun bayani. Nace to yanzu ka har hankali kenan. Sai nace a kira yarinya. A kira yarinya, nace in mai bayanin abin da ya faru da shi ɗana ne. Ranar ta barka ɗaya ga sai ce waƙa ɗaya iska, ce aka yi ɗan iska. Wai bai ɗan bai ce bai ɗan iska na. Sai nace aka yi ɗan iska ai. Yaya zai ce an ba ya kashi kawai a matsayin ne malami ka to kana duwan waye wai ka to kana ba mai to an ba ya kashi yanzu gaban ka kara mai zani ko ka tada abinka. Waɗannan mi al'umma muke akan su yanzu irin waɗannan nan da yawa. Da uba ke ɗaukar bulala ya kai ma malami ya ce ga bulala a ba ya alƙashi ko ya ba da kuɗin bulala. Eh, amma yanzu ha wai in yaro ma ya to makaranta an ga zaman ka ai makarantar ba dole ta ba. Shiga jahannama ko wallahi dole ta. Wallahi shiga jahannama dole ta gare ka da ke da uwar wallahi uban. Wannan mi al'umma muke ciki. Don haka haƙoƙin da Allah ya ɗora muna mun aje mun zube. Iyaka mu gina 'ya'yanmu su ci abinci su ƙoshi su zama muna bala'i da guba. Galibin abin da ke faruwa a yau, hawan jinin da aka uwaye mafi yawa na 'ya'ya ne. Mutum nawa ya mutu akan bakin cikin 'ya'ya? Batun nawa ya mutu akan damuwar 'ya'ya? Har dai kar ka ka daɗa ɗiya maza. Eh? Kuma duk wannan bai san darasi gare ku ba uwaye. Kaga da cijawa ne ya zube, gehen jiki ne ya zube dalilin bakin cikin 'ya'ya. Kuma wai kai kana nan kana faɗa. Mun je mun yi sulhun aure, kamin mu zauna da uban yarinya sai yake cewa ga ta yi mai kaza, ta yi mai, ya mata kaza, ya mata kaza, kuma wallahi ba ta ƙarya. Ni sai daɗi ya gume ni saboda wanda an miji nauna, saboda na san na zauna da miji, na zauna da mata, na yi sulhu ya yi ƙarga. Yanzu uban yaro yarinya ya ce ɗaya ta wata ƙarya. Sai ni ce ɗaya to yayi yanzu duk ba shi aka yi ba mu zauna. Mun ka zauna aka kawo da miji ya fara buɗe fayil shi na sakowa, sai na ce bar haka nan. Sai ga uban na zuguni sai kai zaune, daga zaune sai ya zabura. Na ce na kai ce na ashe baki ce ba iska yake. Na ce a'a, kai abba kai haƙƙin da Allah aza maka ba. Kar ka kamar manta da kalmar da ka ambata mana diyar ka ba ta ƙarya. Don haka tana da tabbacin duk abin ta gaya ma kana da shi saka ɗauki wannan. Alhali zama an ka zo ka bari a zauna ka jiya sai kai hanka hukunci. Don haka ka je ka gyara gidanka. Na je biko, wani na ya yi biko so uku yana zuwa ba mata ta an bashi. Kun san dalili? Wai masara yabba mata ta yi. Wai masara lahita.
Shekara 10 koko da sun ka wuce.
Ko shekara 100 ta masa alhita a ƙasa Hausa. Ah, da ni je sai ya zo ya faɗa mini, ce faɗa min gaskiya. Ya ce wallahi haka na. Ni ce to in shi na in mun ka ce ko mun faru kashin ka kashin ka ɗaya ka ƙyale su. Ina zuwa na sallama, sai uban yarinya ya hito. Yana hito sai ce to masan wancan na to bari wata. Ni ce a'a wowa. Ni ce ni da kai za na magana, ban yi da wata ko agola ta gidanka, tun da ka auri uwarta ka isa ka mallaki uwarta da ɗiyarta, balle kai ka hita da cikin kace. Ya ce a hawa lalle ya ta ciki na. Na ce to zauna. Na shi sai zauna. Ita wace yar gajera ta cikin gida ta gaza haƙuri, ta ɗauku jiya ta zauna. Ita za ta magana biko, ta yi ta yi magana da ita. Ni ce wala magana ita tana haɗa mu baƙar magana, ina haɗa mijinta baƙar magana. Tana sako magana, ina haɗa mijinta. Ni ce wala ka ji tsoron Allah, gidanka ba a ci masara? Ya ce ana ci. Ni ce dan baka da tausayi, baka tsoron Allah, ka ba ga tsohuwa masara. Ya yi ne ga aka kaka cewa dan ba ta masara, ka ce haɗa na. Ni an saka ce kai wance ta haifi mazanki. Allah ya sauka. To da dukkan illoli ga hinan gare mu. Don haka tarbiyar ƴaƴanmu mun sake, mun aje ta. Musamman ka ɗauki tarbiya ka ba uwa ɗiya, ita aka tarbiyyar ɗinka, wai abin ta kaso. Kai da kanka ko ƙur'ani bai gaya ma ba, matarka ƙaƙa kake da kai da ita, daɗin ta ka jiya. To ya za ka cewa ka saka gidanka kuma ga hannunta? Annabi Luqman alaihi salam, Allah ya ba mu labari. Annabi Luqman akwai saɓani, su ce annabi na, su ce malam bawan Allah na nagari. Ya yi mana manhaji da tsari yadda ya kamata kowane uba ya yi akan ɗansa. Shi annabi Luqman da ya ga tsuha ya yi mai ya fara tahowa, kiran ɗansa ya ce memi ya bunayya.
وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, ya ce ku tuna lokacin da annabi abinan Luqman alaihi salam yake ce ma ɗansa ne mai wa'azi, ya ce ya kai ɗana, la tushrik billah, kada ka haɗa Allah da wani. Wannan shine abin da mala yake mana magana a kai, ka har san ɗanka farkon lamari gwada mai girman Allah, shi Allah ka sa mai girman ka ga zuciya tai, sai ka sa aje iyaka sa ɗaya ka san girman ka, wai dole ya san girman ka, to ya san girman ka kai ku ya bar Allah. Ji yanda iyaye ka wahala ba dare ba rana kan yaya, yanzu ka tsoron ƴaƴansu ba tsoron uwayensu da sun kashe su. An yi juyin alƙalami. A da ƙanan babanka ko ƙarami na an ka ce ya ce ba ka abu ka bari. Yanzu ha kai uban ka cewa ba ka ce wallahi ni suna abu na Allah, ina son abu na. Uban ma yanzu da in ƙara ta wuce ƙanan babanka ta kai gaban babanka ta ɓaci, a ce ai ko uwaye ne bai ji magana ba, hau uban ba hoi. To yanzu ta kowa ka aji. Me yasa? Ba girman Allah muka gwada ma iyayenmu ba, girman kawunan mu da kuma sakuwar da muka samu ƴaƴanmu da so. To annabi Luqman abin da ya gaya ma ƴaƴa ne, ɗansa ya ce kada ka shirka da Allah, kar ka yarda ka haɗa Allah da wani, domin abin da Allah ya kawo ka a duniya ka bauta masa. Idan ka ɗauki haƙƙin Allah ka kai ma wani Allah, babu zalunci da wannan. Allah ya kawo ka duniya, Allah ya yi maka dukkan gaɓoɓin da jikinka ba wanda aka tallafa aka yi. Ubangiji ta'ala a Bakara ya ba mu labari da ya ce a bauta mu Allah, ya gaya mana ni'imomin da ya mana. Ya ce ya ayu ayyuhan nasu ubudu rabbakum.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها.
Akhraja bihi.
فأخرج به الأرض بعد موتها وبث فيها من نعم.
Allah ya saka mana alheri. Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana hadisi bauci Allah. Ba haka Allah ya ce ku je ku bauta mun ɗaya ba, ya gaya mana abubuwan da ya mana. Allah ce ya ayyuhan nasu ibudu rabbakum, ya ku mutane ku bauta ma ubangijinku. Wane ubangiji? Allazi khalaqakum, ubangijin da ya samar da ku daga babu. Da babu kowa kuma an yi duniyar ba ku, shi ya kawo ku wannan duniyar. Ku dai wallazina min qablikum, shi ya samu na iyayen iyayen kakannin kakanni ko zo duniya Allah ya kawo shi. Wannan halittar da Allah ya ma kawai in an ka ce ya kamata ka bauta ma Allah ba aljanna ba wuta, ai in kana dan arziki ya kamata ka bauta ma Allah. Shi ɗaya kaka duniyar. Ji da kaka wani da shi ya Allah ya baka ji a baki, Allah ya baka shi ya hanci, Allah ya sanya ma shi kunne, Allah ya sanya ma shi ido, Allah ya sanya ma shi gaɓoɓin jiki ko guda ba wadda kaka ganin ya dace a sama wadda Allah bai sama ba. In ka san wata gaba ga jikinka wadda kaka ganin ya kamata a ƙara ma ga jiki, inda an ƙara ma da ka hika malago, Allah faɗa mana ita. Akwai ta? A'a, bari a ƙara maka huni irin sa. Ba naka ba ne, bai yi kyau da kai ba, don haka baka buƙatar ƙaho. Sannan gaɓoɓin da an ka baka, in akwai wata gaba da ka ganin an aje ta wani wuri inda ba na ya kamata a aje ta ba, faɗa mana ita. In ka ga cewa ya kamata a cire ma kunnuwa inda suke a kai su wani wuri, da Allah faɗa mana ita. Ko idanu aka canza ma wurin zaya, ko wace gaba Allah ya aje ma ita inda take. Wanda ya ma wannan aiki ba shi kaɗai ba, sai kuma Allah ya ce shi ne allazi ja'ala lakum al-arda firasha, ya ba ku ƙasa ga ta nan leme, ku hau ku yi daka ku yi menene, ba taɓa gajiya ba, ba taɓa rushewa ba, ba taɓa rusawa ba, kullum kuna amfani da wannan ƙasa ɗin. Da Allah ya ga dama ya yi gur da ƙasa ce an shi abutai ku zauna ta kusa ƙasa wani, amma Allah ya ƙyale ku, ku ji sabon Allah a bisa ƙasa tai. Wa sama'a bina'an, ya gina muku sama, ga rana ga wata suna hidima a kanku da taurari. Arzikin komi Allah ya muku a ƙasa don ku rayu ɗaya ku ji daɗin rayuwa a duniyar ku, ku bauta ma Allah. Duka wa'annan abubuwan da Allah ya muku sai ya ce mi wa anzalna min sama'i ma'an, daga sama Allah ya sauka ruwa, fa akhraja bihi min
فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا.
Wa antum ta'lamun. Allah ya saka mana alheri. Allah ta'ala ci gaba da gaya mana shine wanda ya baku kuma ya yi muku ruwa, ruwa suka fitar da kowane irin nau'in abinci. Me ya baku wannan abinci? Rizqan lakum, don ku ci, ku yi amfani da suwa. Amma sai Allah ja kunna mu, fala taj'alu lillahi andada, kar ku kuskura ku saka mu Allah kishiya, wa antum ta'lamun, alhali kuna sane wannan halittar da wannan arzikin da wannan rayuwar duka Allah ɗaya muku suwa. Dan me za ka komawa ka riki wani wanda abin ba bauta ba wanda ba Allah ba? Komi Allah ya ma. To shi farkon abin da annabi Nuhu, annabi Luqman alaihi salam ya gwada ma ɗanai, kada ya yarda wa Allah shirka. Sai ya ce mami, ya ce inna shirka la zulmun azim, don shirka zalunci na mai girma. Ɗaukar haƙƙin Allah kai mu wani Allah babu butulci ba zalunci kamar wannan. Allah shi kare mu gare shi. Sai Allah ya ce
ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Allah tabaraka wa ta'ala da yake mana magana akan tarbiyya ne, sai Allah ya itiradin ya gita wa'annan ayoyi Domin ba mu darasin cewa haƙƙin iyaye daga nan Allah sai iyaye. Idan ka bauta ma Allah a dunkule, ayoyin nan suna baka tabbacin ka je ka bawa da'a ga uwayenka, ka tuna da tarbiyyarka, ɗauka cikinka a cikin shekara 2 suka wahala a da kaya. Don mi? Don ka kai inda ka kai. Bai isa ba suka ɗauki tarbiyyar ka inda ka kai, amma fa duk matsayinsu da girmansu, Allah ce in suka yi jaya da kaya akan ka haɗa su da Allah da wani, ka kai masu da'a. Amma duk da wannan Allah jan kunnan dawa, wa'annan iyaye ho masu girma ne, duniya kai kafa kafa da suwa, zama da su da kyautatawa. Annabi Luqman sai ci gaba da mana wasici ga ɗanai, sai ce memi?
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر.
Na'am.
إن ذلك من عزم الأمور.
Cikin abin da Annabi Luqman yake gaya ma ɗane ce ya bunayya aqimus salata, ka zama mai tsaye da sallah, ba mai yin sallah ba, mai tsaye ta, bi ma'ana kana yin ta yadda annabi ya karantar. Sannan kana tsaye da sallar nan, kana ba da haƙoƙinta da yinta a cikin lokaci, ba mai sallah kamar wanda aka koro ba, kana shasheka wani sallah ta minti 2 ya dunkule ta ya gama. Ya galama galama la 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 amana la, Allahu akbar, la la, shikenan an sallame. Amma in ya zo a cikin abu ɗan duniya, ya iya tsayawa, ya iya tantancewa, ya ƙware ga aiki, amma ga aikin Allah rago ne. To ya ce ka tsayar da sallah, sai ce mi? Wa amur bil ma'ruf, ka zama mai horo da alheri, wanha an munkar, ka zama mai hani ga mummunan abu. Sai ya ce amma dukkan wa'yan abubuwa da ka gani fa, in ka shiga horo da alheri da hani daga mugun abu, inna zalika min azamil umur, babban al'amari na, zaka sha rigima. Haka ka ce wasu annan Allah a ustaz da kaji mutum na kiran ka ustaz, ba hawa wallahi ka ne gaba, wai ya ga mara aikin yi. Mallamin da ya da mallamin shi na ya gani algawa ta mallam, kai ko dai gani mara aiki ba ka da yawo sai ustaz, za a gane wallahi. To da ka shiga wannan aiki, babban al'amari na, za ka haɗu da maƙiya na waje da na ciki da na wane ne, iri-iri. Allah kare mu. To waɗannan kaga Annabi Luqman alaihi salam duka me yake gwadawa? An san Allah, an san haƙƙin iyaye, kuma ka kiyaye bautar Allah. Haka muke. Yaron ka, abinda annabi ya ce, in yaro ya kashe shekara 7 a umurce da sallah, in yayi 10 bai bata ba a bashi kashi. Amma yaron ka shekara 15 baka san yana sallah ba, babu ruwan ka kai. Amma dole ya je gona. In bai je gona ko na jinka na rantsa da Allah ƙari haka ka ina da ɗaka maka aka ce zuwa gona, billahi allazi la ilaha illa. Amma kana da ɗaka ma sai bai sallah baka damu ba, ƙatan banza, solo no sense. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.